Giwa matsa, kura matsa, giwa matsa. Yarima, yarima. Ɗan sarki Okasha, ɗan sarauniya sai lu'uba. Yarima, yarima. Kai! Kura matsa ga zaki nan cikin gari yarima. Yarima, yarima.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na Yariman Dala. Daga nan gidan rediyon Dala FM muryar zamani, a yi sauraro lafiya.
Birnin Dala, birnin da maza ke kwana. Birnin Dala, birnin a ciki da malama. Birnin Dala, birnin asalin sarakuna. Birnin Dala, birni da ruwa da zuma. Birnin sarki Okasha. Ai kuɗa kuɗa yarana. Ana ta ruwa da iska, garin sarki Okasha, birnin Dalan Okasha, maki gani kau da irinsa, Allah ke ba da sarauta, birnin Dalan Okasha. Jikan sarki na wasu, na sarki ikina hadarin sama sa gudu, zaki kake sa maza artu.
Allah ya taimake ki ranki ya daɗe, Allah ya baki yawan rai.
Amin amin Mero, yau ke ce a gurin namu?
Wallahi ranki ya daɗe, sai yanzu wallahi na ce bara in shigo gurinki mu ɗan tattauna.
Dama ina neman ki ne.
To ranki ya daɗe, Allah Ubangiji ya saba wani abin nai ba.
Ba wani abu ba ne ba, amma dai kin kusa ki laifi.
To ranki ya daɗe, me yake faruwa kuma?
Yarima ya fara samun sauƙi.
Wannan haka yake, gaskiya ne sosai ma kuwa.
Kuma ke ce a gurinsa.
Ni yanzu wallahi ba a gurin shi nake ba. Yaya mai waje ita ce ta kanan kanan ta kakkana komai da komai.
Bayan na san ke na wakilta a wajen Yarima?
Ranki ya daɗe, ai tun yaushe yaya mai waje ta kankana ko ina, yau ta shigo da wasu baƙi mata, gobe ta shigo da wasu.
To.
Su wai suka ce malamai ko
Aya dakata Mero, masu shigo wannan ma fa za su iya mai illa fa.
abin da na gani kenan ranki ya daɗe.
Kuma baki zo kin gaya min tuntuna ba.
Ai ranki ya daɗe, ba na so ne a zo a ce a bakina aka ji na kawo miki wani tsegumi, ko ba haka ba ne ba ranki ya daɗe.
A'a Mero, tunda kin san dai ni ke na wakilta, ya kamata ki zo ki dinga gaya min duk abin da yake faruwa a cikin gidan nan.
Gaskiya ne. Wallahi ranki ya daɗe, uwar surutai kane kane ke da abincin sa bakin gani nake kawo masa ranki ya daɗe, amma wallahi Allah ni dai anya ba wani abu ma take kullawa ba kuwa anya.
Mero, kin ce min uwar soro, kin ce min yaya mai waje, wacce ce a ciki?
Ranki ya daɗe, ɗimaucewa ne, yaya mai waje ce. Ranki ya daɗe, wallahi yaya mai waje ce.
To shikenan zan samu yaya mai wajen mai magana da ita. In ji me isa take haka.
Wallahi sosai ma ku wallahi ki ce mata ta fita harkar Yarima ta banni ni kaɗai na san halin da Yarima yake ciki ranki ya daɗe, amma wallahi Allah ko
Kuma bai kamata a dinga bari mutane daban-daban suna shigowa ba, saboda a cikinsu za a samu wanda zai iya mai illa, an samu ya fara farfaɗo.
haka ne ranki ya daɗe, kin ga lokacin da nake kula da shi wa nake bari in banda yaya uwar soro ta can idan ta zo ita kaɗai nake bari sai ke ranki ya daɗe.
Haka ne Mero, ai na san kina kula da shi sosai, shi yasa na wakilta ki ma akan lamarin.
Ai ni ba zan taɓa cin amanar ki ba wallahi, ba zan ci amanar ki ba in ci amanar sarki. Na ce ba wallahi akwai wata shawarwari da nake so in baki ranki ya daɗe.
Na'am, ina jin ki. Faɗa min Mero, menene?
Akwai wasu yara ranki ya daɗe guda biyu.
Yara.
Ƙwarai ma kuwa, wai sun ce wai daga wai ƙasar Kabuga suka zo. Wallahi ni fa ban yarda da su ba.
Tun daga nan, wai baƙin ma wane ne ma?
Yaya mai waje ce ta kawo su ta ce wai ‘yan uwanta ne.
To,
Ni fa kishin kishin ɗin da nake ji ma fa wai cewa ta wai za ta aura wa wai Yarima su.
a'a Mero ban gane ba wani irin aura Yarima.
A shi yasa ai ta kanka na wajen Yariman ta hana kowa shiga ranki ya daɗe.
A'a da sake, zan samu yayi mai wajen mai magana.
Wallahi kam. Ai wallahi ki same ta ta fita harkar su.
Kawai baƙi daga zuwa sai a aura ɗana?
Wallahi kan ranki da kake yarda.
A'a ba zai yiwu ba.
Na ce ranki ya daɗe, kin gani tsakanina da ke akwai amana ko?
Ina jin ki.
Dan Allah dan annabi duk rintsi duk zuwan da za a je a dawo karki ce ni na faɗa dan Allah ya ranki ya daɗe.
Mero, ki kwantar da hankalinki, ba zan gaya mata ba, zan same ta za mu yi magana.
Na gode ranki. Na gode, Allah saka da alkhairi.
Na gode da kullum man da ɗa da kike yi.
A insha Allah ai inda Yarima ne a hannun mu ai na ai Yarima namu ne wallahi ba za mu bari a cuce shi ba wallahi.
To Mero, ina godiya.
Ai sai na dinga kunna musu wuta ta ko ina wallahi ba zan taɓa barin su su zauna lafiya ba ni za a yi wa haka a gidan nan. Kaɗan suka gani.
Dan maje, mu haɗu bayan sallar lisha sai mu yi abun nan. Kumbo!
Na'am, ranka ya daɗe.
Ina Kumbo ne?
Gani nan, gani nan, ai ba nisa ne ba.
Fito, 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 fito.
Gani ranka ya daɗe.
Su al'umma idan suna son su ga sun kai ka ƙasa, to cutar da kai za su yi.
Mm. Mm. Sosai ma, sosai.
Ina son in ba ki kuɗaɗe wanda za ki iya gina rumbu ma da shi.
Yawwa. Alhamdu, kai kakata ta yanka saƙa.
Shi ne magana ko ba kwarashi.
Eh ni ina son magana sai yanzu na zo da buhu dama ƙaton buhu.
Alhamdulillah na kaba ne?
In koma in daɗo wani ko kuma yaya za a yi?
A'a, ki bar guda ɗaya. Saboda ni
Idan na cika shi sai in kuma koma in ɗauko wasu ko?
ai albishirin da nake so in miki, tunda tsarin musulunci ya hana a matsayinki na gwaggon gwaggon baba in aure ki, kin ga haramun ne.
Mm. Mm. Haka ne.
Harkan nan tana tabbata sai in shiga gwaggon baba sai in maye gurbinki. A wannan yayi daidai ko?
Ai ban fahimta ba.
Ba za mu yi aure da ke ba, mu shiga gidan da ke a matsayin fulani ta farko?
A'a, so da gudu ma kuwa.
To abin da nake nufi kenan mana, kin kasa ganewa?
To da gudu ai sai na ji kaina ya kulle da kace wai ka kawo zancen gashi gashi na fahimta, na fahimta ai eh.
To ai haka girman aure ai yana da girma ne, ai aure yana da girma. To abin da za mu yanzu ki nemi yara ‘yan ƙasa da shekara 7, 8.
Mm. Wanda dai za su yi mishi atile.
E, in suka yi atile sun manta wa'i ƙirƙira musu waƙar.
Mm. Mm. A waƙa sai mu zauna kokkoya musu ma inda za su
Ai ka su gane ki, kin san yaro baya ƙarya.
yi. Yaro baya ƙarya eh.
Baya ƙarya. Kuma bari yaran zamanin nan.
Mm.
Yaran da za ki murɗe musu kai ko ki jefa ta su zo su fito suna mar wannan a tire a tire a tire a tire a garin.
Mm. Haka ne.
Abin da ya dace a yi kenan yanzu.
Haka ne to an gama, an gama insha.
Ba wata magana mashashara, kin warke.
Ba maganar mashashara, ai mashashara ma rashin kuɗi ne.
Allahu akbar.
Yanzu inda 'yan silalla yaushe za ka kwanta kana ta mashashara yanzu dai ga buhun nan a zuba.
Allahu akbar. Eh. Haki. Yanzu abin da za mu yi idan muka gida da sallar lisha, ai dole sai na shiga cikin gida na fito da abubuwan da zan fito in ganki.
Mm. Ni ba na son a dinga eh. To yanzu ba sai ka shiga ba yanzu sha yanzu magani tsin ya makawo ta nuna a nisa in wani abin ya gifta fa.
Ba wani abu da zai gifta.
To Allah ya sa.
Mu ba mu alƙawari mu saba.
Allah ya sa amma dai nan zan zauna ba inda zan je.
Sai kin ja min magana a ce ina tara mata a gida?
Ba zancen jan ni ba zan ɓoye kaina zan shiga ko bayan ƙyaure ne in laɓe.
A wannan kuma sai zama yarfa na neman sarauta. Don girman zatin Allah ki tafi. Yadda na sa aka nemo ki za a nemo ki aje a ga abin da za yi.
Bari in je in zauna a gindin bishiyar can ba to galihu ai sai lallasi.
Ba ki da galihu? Sai an gama kalle min kika ki zama fulanin kuma kin zama min da mutunci?
To bari in tafi gida, bari in tafi gida.
A'a, in kika buɗe wushi na sai ga kamar za a yi ruwan sama hadari ya to.
Bari in tafi gida ana yin almuru sai in dawo.
To yawa. To abin da za mu yi kenan.
Eh.
To ko ba ta ciki?
Wane ne a gurin nan?
Allah ya taimake ki.
Kamar muryar jakadiya nake ji.
Allah ya ƙara miki nisan kwana, sahura ce ni ce.
To, yau ke ce a gurin namu?
Ranki ya daɗe, ai min iso man abanna a wannan maganan manya ai sai an zauna kusa da ku.
To, to shigo, shigo, shigo.
Allahu akbar. Barka da wannan lokaci yaya.
Barka ka dai.
Yaya, ya muka ji da wannan abubuwa na yau na gobe, kace na ce Allahu akbar.
Ke dai bari Sahura, sai godiyar Ubangiji.
Allah ka ji kan Okasha, Allah ka ji kan Okasha.
Amin ya Allah.
Sai kika ji abubuwa akan Yarima.
Ke dai bari. Ayo.
Wanda kake zaton ba zai ba shi yayi.
To, ko kin san wanda ya yi ne?
To, Allah ya taimake ki, ɗa dai ke kika haife shi.
Wannan haka yake.
Ni ma abin da ya sa kika ga na shigo in yi jaje, kuma in ce miki ki zuba ido akan mutum biyu.
To, in banda abinki jakadiya Sahura, na ga ai Yarima a wajen yin garaya ya samu wannan lalura.
To kin so a faɗa miki zance. Shi gurin garayar, ai ita Umma, ita ta hassasa a yi wannan al'amari.
Jakadiya.
Ta ba wa masu gurmi kuɗi. Aka haɗa a lokacin dodon tsafi idan ya je zai hau kan Yarima.
Jakadiya, kafa maganar nan ta fito fa a ce ba haka ba ne ba.
Allah ya taimake ki, an taɓa cewa na ce bai tabbata ba. Yau to ai ni ba na tsoron a ƙure ni.
Na gaggarayen nan Ciroma ne ya haɗa saboda murnar dawowarsu. Sannan kuma yanzu ki zo ki ce min ma'uwar soro?
Allahu akbar. Yau to shi mai girma Ciroma da ya shigo cikin birnin Dala salin alin.
Duk abin da aka ce Ciroma zai yi zan yadda zai yi.
Ke a dalilin wa? Ke ga waɗanda suke miki maƙarƙashiya, to kin san me yasa ta kawo ƴancan ƴan mata gidan nan?
Sai kin faɗa.
Ana kai ki gabas ke kuma kina cewa yaya, ina za ka ja da matan sarki? Mu fa bayan ku ne, kuma ina bin ki sau da ƙafa kina yin amsa kina ban rashin gaskiya.
To Allah ya baki haƙuri, yanzu gaya min.
Ni ba zan kafara ba, amma da Umma da yaya mai waje. Su suka hassasa wannan abu da aka yi. Ranar ma ba shi ne ta bashi wannan sabuwar alkyabban ba, za ki tuna?
Na tuna, amma na ga ai tana ƙaunar Yarima.
To ai a ƙauna ake cutar ka. Ita ai sai an yi ƙauna, in ƙauna ta yi ƙauna sai kuma yaudara ta shiga.
Ki ce dai mutan gidan haka suka koma kuma?
Allahu akubar yaya. Ai zaman gidan masarauta zama ne wanda sai kin shirya.
To.
Ɗan taka haye ba shi zama a masarauta yaya.
To.
Haka abin yake. Bara
A'a, kuma ba mu gama magana ba kuma na ji kamar za ki tafi.
Eh, wai ɗakin ki ne na ji duk ƙanshin ka ba alkaki.
Ai kar ki damu, ko baki ma faɗa haka ba za a zuba miki. Wannan zance da kika zo min da shi.
Kwana biyu dai kayayyakin da haka.
To ya hannun?
Wadona duka hannu gashi nan dai. Ni wallahi ya da baki ba da shawara a ƙara yanke shi kullum.
A'a, jakadiya za a yanke hannu.
Duniya ya gaba ki ɗaya mai ko ka ci baya gaba kake ta ci bayan ba ta ƙi cin gaba.
Kina ma ƙoƙari.
Wallahi kana yi kuma ita mutuwar gaddama kake, in ta zo sai ta ce wai ba za ta ɗauke ka ba. Wallahi.
Kin ma ban dariya, wace irin a ba yanzu ba, ai ba yanzu ba.
Amma ko da ita ya mai wajen ta zo ba lalle ki ce ni sahura ce na faɗa ba.
A'a to ai ba zai yiwu a faɗa ba kuma.
Sai da wanda ka aminta.
Haka ne, kuma na gode da kika yi min wannan bayani. To yanzu zan san yadda zan zauna da su.
Alkakin yaya.
A'a kar ki damu, har ma duk kayan ciye-ciyen zan haɗo miki.
To shi ke nan yaya, Allah saka da alkhairi.
Amin amin.
Magana ta ƙarshe.
Eh, ina jin ki.
Tsakani da Allah ki je ki ɗauko Yarima. Ki yi ƙoƙarin da shi hannunki.
To ai kin san gidan masarauta ba?
A da ne. Yanzu idan girma ya girma kika ga kin isa da gida, to yau to ke yanzu ina mai martaba Okashan? ba ya mutu ba.
Ya tafi ya ban
To ki sa farin kwalliya idan ki je ki ce ke biki yadda da wannan ka'ida ba, ai mai gidanki ya rasu.
Jakadiya na abu zai yiwu?
Ya yiwu mana. Shi kalin lokacin da yake wajen mai sauran baki, Allah ya mata rahama, Ciro ba.
Na ji tarihin nan.
To kuma musabbabin ɗauko shi ba ana masa shayi ba ne ya dawo gida.
Haka ne.
Ke ba ki je ki ce a baki ɗanki.
To shikenan zan yi tunani a shawarar nan taki.
To ai biki ban alkakin ba yaya.
A'a yanzu zan tashi in ɗauko miki.
To a tashi lafiya, Allah ya kai ki lafiya. A tashi lafiya yaya sai luba. A shiga a ibobin lafiya.
To insha Allah.
Kawai. Na rayuwa ce sai ka yi gulma za ka ci abinci a gidan nan, kowa burin shi a ce masa matan sarki, su kuma in ce ai ta ɗaga su ana numfasa salamu, wala ni ma na su numfasa salamun ɗina, mutuwa kar ki zo mun guri na.
Allah taimaki mai girma dan maji.
Sarkin dogarai.
Allah ya ƙara ma lafiya, Allah ya rufa ma asiri, Allah ma yadda kake so, Allah ya cika ma burin karan ka ya daɗe. Allah ya taimake ka, ka san alƙawarin da kai mun cewar idan an fito za a yi mun alheri.
Haka, to yanzu alkhairin ka biyo?
Allah ya taimake ka, Allah ya rufa ma asiri. Ka san mu da silalla ai ba wasa.
Ai daman alkawarin da muka yi da kai za mu baka hatsi, ka ce gidanka babu abinci.
Allah ya taimake ka.
To hatsi za mu bayar.
Amma ba mu ma alƙawarin silalla.
Allah ya taimake ka, dan hada da silalla mana. To kuma a ba da hatsi babu abin cefane da za a dan siyi abin da za a yi.
Ta yaya na shawo kanka ka fito da ni daga gurin nan ne? Ta yaya?
Yanzu Allah ya taimake ka, kuma yanzu abin da zaka saka mun da shi kenan, ranka ya daɗe. Mu gama magana da kai yanzu kuma sai Allah ya taimake ka.
A bar wannan zance.
To.
Alheri dai ga da maka.
To.
Zami ma.
Yawwa, to ranka ya daɗe. Ai yanzu na ji ka yi batu.
Wace hanya ka bi ka fito da ni ne?
To Allah ya taimake ka, hanyar da na bi na fito da kai, ai wanzan na kalawa shari da mai girma waziri ya zo yake tambaya ta ya aka yi ka fito. Na ce to Allah ya taimaki mai girma waziri, wanzan ne ya zo ya ce mun ka ba da umarni in saki mai girma ɗan maji. To ka ji yadda muka yi.
A dole a baka hatsi da silalla. Kwarai da aniya.
Allah ya ƙara ma lafiya.
Kwarai da aniya.
Ƙara ma lafiya.
A muna godiya sarkin dogarai, kuma yanzu wata amanan muke so mu danƙa ma.
To Allah ya taimake ka, ɗan kai daɗe, wurin nan ta dame ka.
Jifa ne, jifa ne.
Ranka daɗe, jifa kuma?
Su ciro ma suna nan za su ban mu ne? Jifa ne.
Ranka daɗe, kuma ana jifan naku?
A ciro ma da yake bibiyan matata.
Mata taka?
Eh.
Allah ya taimaki mai girma ɗan maji yanzu dai.
So Cikin dare.
Allah ya ƙara ma lafiya. Na'am.
A shiga gidan Ciroma.
To ranka ya daɗe.
Da dogarawa. Ku shiga ku yi mai dukan tsiya.
Duka kuma ranka ya daɗe.
Kai.
Mai girma Ciroma kuma ranka ya daɗe.
Ciroman hofi.
Ranka ya daɗe, duk yadda kuke da mai girma Ciroma.
Kai, yake bin matata? Ni ban mai adalci ba?
Ranka ya daɗe.
A'a, da ni da shi waye adali?
Allah ya taimake ka, ban Allah ya taimake ka, ni da tuba nake.
Bin matata yake fa. Ko kai ba ka fita daga musulunci ne? Mata aure?
Allah ya taimaki mai girma ɗan maji, Allah dai ƙara ma lafiya dai. Ni yanzu dai ka sa gumi yana ta tsaka kuma, amma ranka ya daɗe ban tambaye
ka. Shiga da dogarawa kamar guda 10. So nake ko gurgunta min shi.
To Allah ya taimake ka, wai wannan abin da kake ta cewa aje a daki mai girma Ciroma, to wai mai girma Ciroma nan me? Ni na san ku tare da shi, tare kuka wasan ƙasa tare.
Biyan matata yake.
Allah ya taimake ka. To
wai ta kashe aurenta ya aure ta. Addinin musulunci halak ne?
A'a, Allah ya taimake ka.
A'a, addinin musulunci halak ne. Ga ka dai kila ka je makaranta allo barin ji.
Allah ya taimake ka, ba halak ba ne ba.
Wannan kuma kai yanzu ba za ka jajanta mun ba sai kuma ka dinga goyon bayan ciro ba.
To Allah ya taimake ka, ai ni akwai sadaukarwa tsakanin kai da shi. Ni abun Allah ya taimake ka, ba tare numfashin ka nake ba.
babu. Tallahi babu.
Ni fa Allah ya taimake ka.
kai Za ka yi mun ko ba za ka yi ba?
Allah ya taimake ka, ai ka a tsaya a saurari yanka hanzari na.
Za ka yi ko ba za ka yi ba?
To ranka ya daɗe, ni dai a bani dama in je in yi tunani. Allah ya taimake ka, amma ni yanzu to Allah ya taimake ka, ni a'a an ka daɗe, ni fa tare tare fa kuka taso a gaban inda faran ka ya daɗe.
tashi ka bani Tun da ba za ka yi ba.
Allah ya taimake ka dai a bani dama dai. To yanzu da
za ka iya gurgunta mun ciro ma?
A yanzu Allah ya taimake ka, ni yanzu dai a dawo maganar mu, dawo maganar zancen hatsina da silallana, ni yanzu dan wannan magana.
Za ka iya gurgunta mun ciro ma?
To Allah ya taimake ka dai, to zan dan iya dai.
Zan nemi wanzan. Tunda kai ba ka iya ba.
Kai, ni fa bawan Allah nan ya haɗa ni da aiki, ni kuma ni yadda na san su da mai girma fa ciro ma tare suka taso fa a gaban inna fa. Kai, to za mu daidai mu duba mu gani.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na Yariman Dala. Domin sake sauraron shirin sai ku bi mu a shafinmu na YouTube Dala FM Kano. A madadin waɗanda suka taimaka don ganin shirin ya zo gare ku, Jibirin Adamu Jibirin Rano da mataimaki na musamman Aliyu Wali. Ni Asma'u Sadiq Baby Nice da na shirye shirin nake cewa mu huta lafiya.
Magana ta sarauta a nan gida birnin Dala muke maganar gida. Masarautar Dala nake faɗi ikon Allah ne a cikin gida.